Assalamu alaikum. Ina business owners ɗinmu? Ko kun san cewa WhatsApp sun fara ba da damar zaɓen username? Nan gaba kaɗan WhatsApp zai zama ba sai mutum yana lambar ka ba. Yanda ake nemo username ɗinka a Facebook ko a Instagram, haka za a nemo username ɗinka a WhatsApp kuma a yi kasuwanci da kai. Idan ka so, za ka iya sharing number ka daga baya zuwa ga customer da ya yi searching username ɗinka. Ku yi ƙoƙari ku yi securing username ɗinku yanzu, domin duk sunan da aka zaɓa, to wani ba zai ƙara zaɓen irinsa ba. Idan ka san sunanka yana da competition a gurin kasuwanci, to kai maza maza ka je ka zaɓi suna tun kafin lokaci ya ƙure maka. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku securing sunan business ɗinku a cikin WhatsApp Business. So da fari za ka je cikin WhatsApp ɗinka, sannan ka je cikin setting. Za ka iya zaɓa irin direct, to amma za mu bi process ɗin normal domin mu ga yanda abin yake. So za mu je wajen account. Idan mun shiga account, ga username nan gurin a ƙasa. To idan muka danna username ɗin nan, gashi nan sun ce "Reserve a username to help customers find your business." To sai mu creating username. Misali, ga usernames, dama sun san sunan da nake amfani da shi. So ni bani da wani competition, bana tunanin ina da wani competition. So kawai zan zaɓi wannan. Misali, zan kuma iya zaɓar wannan. Shi kuma na Instagram ɗina ne. Wannan kuma shi ma na Facebook ɗina ne. So bari in zaɓi na Instagram ɗina kawai. Ya ɗan fi kyau. So sai in saving. To na yi reserving. To wannan duk sanda username ya fara aiki, kai tsaye wannan ne zai ɗoru. Babu wani da zai iya zuwa ya zaɓi sak irin wannan username ɗin nawa. Shi ne ta haka ne mutum zai reserving sunan shi. Idan wannan shine farkon zuwan ku shafin mu, ku yi following ɗinmu ko ku yi subscribing channel ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon bidiyo sauka a cikin wayarku. Kar ku danna manta da like da sharing wannan bidiyo. Mun gode.